Na za ka?
Ina ake zuwa da jaka?
Haba Sa'ad. Daga fitowanka daga ɗaki baka ci komai ba, baka je dining table mai kawai sai dai kama hanya ka tafi office?
Aikin san ruwa baya tsami banza. Kuma Hausa na cewa idan ka ji gudu da labari. Da haka tunda kika ji zan fita akwai dalili. Abin da nake so da ke, ki bani jakata, ina son zan fita.
Na tashi na maka abinci baka ci, mene emergency a office da zai saka ka bar cin abinci ka tafi office war haka?
Ba matsala ba ce a office. Matsala tana cikin gidan ce.
Wai me yasa kake min haka ne kwanan nan?
Abincin da kika yin ne shine ya sa ni ba zan zauna a cikin gidan nan ba, zan fita.
Saboda me?
Ca nake dai ni ne nace da ke ki min girkin nan ko? Ni nace a dafa saboda tun da na tashi da asuba nake jin yunwa. Iya tea ɗin da na saba sha ba zai iya riƙe ni ba. Na sha na gama da shi, nace da ke a dafa mu abinci. Amma wannan abincin da kika ba zai ciwu ba.
To na ji, dan Allah ka yi haƙuri ka ci ne, ba zan kara maka irin wannan girkin ba.
Ya za ki yi min taliya tsululu a ba duk ruwa ya cika kwano tsululu da ita duk wani iri? Ni ba zan iya cin wannan abincin da ke ba gaskiya.
To so kake maka abinci a sangare, ta ya za ka ci? Fi sabilillahi.
To kuma sai a min taliya sai ka ce zan sha kunu? Fi sabilillahi ba zan iya cin wannan abincin naki ba gaskiya.
Gaskiya sai ka ci, ka yi haƙuri.
A dole za ki min? Doki ne ni da za ki min dura? Ba za ki dura min ba ko? To ni dai zan ci da hannu na, to ba zan ci ba.
To wai ni me yasa kake min haka ne? Dan Allah kwanan nan ba na gane maka wallahi tallahi. Me yasa kake min haka? Fi sabilillahi me yasa, me na maka?
Wato kin fara min faɗa ko?
A'a, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Kin ga Sade, ba zan ci ba.
To gaskiya sai ka ci.
To sai in ga yadda za a yi min in ci. In ke da ni da ke in ga waye gaba da wani. Ba zan ci ba. Akan me za a riƙa bani abincin da bana son sa eh?
Ka yi haƙuri.
Ni ban taba ganin taliya a haka ba. Ni tun da na taso ni abinci na lafiya lau ake mun ci nake ci. Ba zan ga abu a cikin an zuba masa ruwa ba kamar mun daure kai. Ba zan ci ba. Assalamu alaikum.
Da Sa'ad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'ad. Hai.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa ranka ya daɗe.
Yawwa.
Kawu.
To madalla. Ina Iro?
Ranka ya daɗe, ya ɗan fita amma dai yanzu zai dawo.
To, ke kaɗai ce kenan a ofis ɗin?
Eh,
Ta yi kyau. An yi kiɗan kuwa?
Eh, mun gama komai don mun yi voice ɗin, yanzu kawai sound ɗin za mu gyara.
Okay. Ba damuwa.
A ranka ya daɗe. Ya na ganka gabaki ɗaya ranka a ɓace, duk ka wani ɗan saki jikinka.
To, ya za a yi? Rayuwa kenan ai. Haka take kasancewa. Wataran a sha zuma, wataran kuma sai a sha maɗaci.
Haka ne.
Ba damuwa. Wani abu ne da lokaci ƙalilan. Na ce da Allah Julie, a ina kuke sayan abinci ne a nan kusa mai ɗan kyau dai haka da zan iya amfani da shi?
Na'am. Abinci kuma ranka ya daɗe? Haba ranka ya daɗe. Abinci? Kai da kake da sabuwar amarya yanzu fa daga gida ka fito. Kuma sannan ma a ce mu tafi mu je mu siyo maka abinci? Ai girman wannan kamfanin da darajar shi sai ya faɗi. A ce kamar kai ana zuwa restaurant ana siyo maka abinci? Gaskiya bai kamata ba.
To Julia, zan yi. Ina da buƙata. Ai yunwa ce, ba wani abun nan ba ne. Da ai bana siya, kuma yanzu na ji ina da buƙatar haka. Saboda haka kawai ina ganin gwara duk yanda za a yi ƙoƙari dai a samu mun ɗan dai in samu na ci. Ba ke kika san ni nawa ba ne kawai. Waye zai san cewa abincin Alhaji Sadi kika zo siya?
A'a gaskiya ni dai to ga magana guda ɗaya. Idan ka yarda a siyo komai da komai, tunda muna da kicin sai in shiga ciki sai in girka maka. Amma fa in ba damuwa.
To, ba a ƙinta mutane wai an ce da ɓarawo ya gudu. Idan dai har za ki iya, ina ganin wannan ba matsala ba ne, kuma wataƙila hakan zai fi min kwanciyar hankali. Amma kuma abin tunani shine ke daga aikin da kika zo yi kuma aka kuma sake wani sabon aikin.
Gaskiya in dai akan buƙatar ka ce farin cikin ka, ni komai zan iya yin shi. Kar ka damu. In dai kana da buƙatar hakan zan yi maka.
Ke Juli, ba matsala. Sai sun baki kuɗin su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Yaya? Lafiya? Me ke faruwa? Waye mutu?
Ba mutuwa ba ce. Haka kawai? Sai an mun dole? Sai ka ce wata mace? To ai ko mace ma ta ce ba ta so ƙyale ta ke, ballantana kuma ni? Ina namiji da girma na? Godo-godo sai a takura ma akan abin da ba na so, ba ni da ra'ayi. Wai a ce ma sai na yi aure? Umma ce fa, wai sai na ma yi aure. Kuma wai har da ma rantsuwarta sai na yi.
Aure. Mene ma Umma? Mene mata? Da za ta ce sai ka ƙara aure.
To ai ga abin da nake gudu, ga irin ta nan, eh, ga irin ta nan, za a zo a hana ni farin ciki, abin da nake gudu kenan, abin da bana so kenan, eh, gashi za a kunna wuta a ɗora ni a kai. Ina zaman lafiya da ni da matata, gashi za a haɗa mu. Eh, dama ni bana son abin nan, ban so, amma wai sai an tilasta min sai na yi aure. Har da rantsuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kana son ka ƙara aurenka?
Wace irin magana kike, Fatima? Wace irin magana kike yi?
Ka yi aurenka.
A'a, ni bana so gaskiya. Gaskiya ni bana so. Gaskiya bana so. Haka kawai?
To shikenan, tunda abin haka ne, bari in ɗauko mayafina mu je mu samu Umma a warware magana a can.
A Umma fa ta riga ta yanke kawai. Baki alƙalami ya riga ya bushe, har da rantsuwarta ta ce wallahi idan ban auren nan ba sai ta tsine min.
Abin har ya kai ga tsinuwa?
Wai ni Umma za ta tsine wa, ta kalle ni ma wai sai an tsine min idan ban yi auren nan ba.
Tsinuwa. To ka san menene? Kawai ka yi aurenka.
Haba Fatima, yanzu ke kin yadda in yi auren nan?
A to me a ciki? Da Umma ta tsine maka, gara ka yi aurenka.
Yanzu Fatima ke sai ki yadda?
Ka yi aurenka. Na yadda. Allah ya sa alkhairi a ciki, Allah kuma ya sa ta shigo mana da alkhairi.
Gaskiya Fatima, ko zan yadda ba yanzu ba, sai an kai ruwa rana, sai an kinkime shi an kai shi rana, amma ba yanzu zan yi auren nan ba, ban yadda ba gaskiya, ni ba zan yanzu ba.
To na ji, na ji dai.
Ina zaman zamana.
Ni yanzu na ji duk ta wuce, mu tafi ɗaki ka ci abinci, ka sha ruwa, ka huta, idan ka natsu na san za ka dawo daidai.
Ke abincin nan ma ba fa lallai in iya ci ba gaskiya.
Allah sai ka ci ko cokali biyu ne.
Haba Fatima, yanzu ke ba za ki damu ba ce in yi aure?
Sweetie na.
Haba Fatima.
Mu je mana.
In yi aure fa. Shikenan mu je. Mu je, mu je Fatima, mu je. Mu je ba komai. Mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Gali.
Na'am inna. Kina shanya ne?
Eh.
Inna, na je kicin na yi buruntu, na yi buruntu, na duba nan, na duba ce inna ban samu abinci ba. Shi ne na ce bari in zo in tambaye ki ko kin ajiye ma ɗaki ne.
Gali, ka san me kake faɗa kuwa? Anya ku Gali, kana da imani a cikin ranka? Yanzu nan ka ɗebo jiki ka taho gida, ka shiga kicin ka ɗebi abinci? Yanzu daga ina kake, ba daga kasuwa kake ba?
Da kasuwa nake inna.
Dan Allah dan annabin ka je kasuwan nan kan me kake yi? Magana nake da kai.
Inna, ban ce ba a yi min ba. Iyayen gidan namu ne sai a hankali. Suna ɗan mana amma wallahi kaɗan suke bani, ba ma sa isa na fa.
Wallahi tallahi ƙarya kake yi.
Ba yanda za a yi yaro ya je kasuwa ya wuni a kasa masa alherin da zai ci abinci har ma ya taimaka wa tsoho. Yanzu kai dan Allah inda ka siyo dan wani abu ka shigo da shi a leda ka ce bari in taimaka wa uwan nan tawa. Ai zan ji daɗi ni ma a raina koko. Amma baka kawo ba, ka zo kuma yanzu geme geme da kai, baka ganin wai ka girma ne kam. Kai har yaushe za ka yi hankali ne? Ƙarya kake wallahi, duk wata sabuwar waya in ta shigo ta yayi sai na gani a hannunka. In baka samu ta ya za a yi ka rinka siyo irin waɗannan wayoyin na zamani kana riƙewa?
Kai inna. To inna.
To bari ka jin gaya maka gali. Wallahi duniyan nan tafi ɗan bagaruwa jima. In za ka kula ka kula da duniya. Wallahi ka gyara tun wuri. Wannan hanyar dai da kake so ka hau ba mai bullewa ba ce. An samu abin duniya rabawa uku ake yi. Ɗaya a ci a ciki. Ɗaya a ɓoye saboda buƙata, ɗaya a taimaki iyaye don a gama lafiya. Amma an ka yadda.
Inna, dan Allah ki yi haƙuri ina ɓata miki rai. Kuma insha Allahu inna zan gyara. In Allah da ɗan hisanin nan inna zan ɗan dinga kawowa ina ɗan ragewa ina baki in ce ki ci goro.
To haka ake yi ai, to ko kai ba. Kaga in ce gali na Allah maka albarka sai ka ce amin inna. Kaga ni sai abin ya tafi normal.
Ni dai inna yanzu dan Allah ɗan taimaka min da abincin nan ko yayi.
To ni dai ban dafa komai ba sai an jima nan gaba zan dora. Ta bawa bata dora ba tukun. Zan dora nan gaba. Sai a koma abin da ka ɓoye ka tattara ka cushe a aljihu ka je ka ɓoye sai ka je ka ci abinka kafin girka na anjima din.
Inna ai na baki haƙuri, na ce ki yi haƙuri.
Ai ba faɗa muka yi ba. Ba mu yi faɗa ba ni da kai, faɗa za mu yi? Nasiha ce dai ina gaya maka don ka kula da duniya. Kaka ce ban gaya ba, ban dafa komai ba ni sai an jima zan dora.
Wallahi inna.
A'a, a'a, a'a ɗan Asabe. Ka yi tunani mai kyau, amma wannan abin da ka shigo da shi gaskiya magana ta gaskiya shine za ka zare a cikin maganarka. Kawai.
Ibrahim, wani tun da ina ganin matan nan tawa auren soyayya muka yi da ita. Kuma kaga lokacin da zan auri matan nan tawa ban gaya mata cewa zan ƙara aure ba. Mun yi akan daga ita babu ƙari, babu daɗi, da ita kaɗai kawai zan zauna ta ishe ni. Sai kuma wannan abin ya zo ya faru. Ka gani? Ni kuma ina ganin tunda tana ganin girman mahaifiyata, idan na ɗauko mahaifiyata na saka, na gaya mata cewa ita ce ta sa ni in yi, to ni ina ganin kamar Ibrahim babu wata matsala.
Wannan ai Wannan ba wani abu ba ne ba. Ka fito mata a yadda kake. Kai namiji ne, an baka damar da za ka auri mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. In ka je ka gaya mata ba wani abu ba ne ba. Amma ka saka mahaifiyarka shine matsala, abin da nake so ka gane kenan.
Ibrahim kenan. Ibrahim, mata sai da ƙarya. Sai da ƙarya Ibrahim. Ni ina ga wannan babu wata matsala ba ce Ibrahim. Duk da dai na gaya maka a baya ce ma na gai matan nan yadda na gaya ma auren soyayya muka yi. To wannan ma dole ne ta sa Ibrahim. Ba don hakan ba babu wani abu da zai sa.
Dakata, dakata. Matsala guda ɗaya ce. Duk lokacin da aka ce mace ta san wance ko wane ne ya sa aka ƙara mata kishiya, to ba za ta taɓa yafe masa ko ta yafe mata ba.
Kai ku Ibrahim matsala ta da kai kenan. Duk lokacin da na zo maka da zance Ibrahim sai ka nemi raina ya ɓaci Ibrahim. Wai menene haka ne ne? Ka gani Ibrahim dan Allah dan Annabi kawai ka ƙyale ni. Kawai ni ka bar ni ai abun nan kawai.
To yanzu dakata ɗan Asabe, dakata ɗan Asabe.
Ibrahim ba komai. Mace fa ni na son gaya ma ita fa mace sai da ƙarya.
Ina zuwa, ina zuwa ɗan Asabe. Abin da nake so ka gane shine ita mahaifiyarka bata san hawa ba, bata san sauka ba, haka kawai za ka ɗauke ta ka sa ta a kan abin da ba shi kenan ba. Ni shawarar da nake baka kawai kenan.
Ibrahim ba komai kawai zancen da ni ina ganin kawai a bar zancen ne Ibrahim kawai ya wuce kawai.
To, to ba matsala.
Ba matsala kawai. Ya maganar wannan mai goro kun gama ne ko ba ku gama ba?
A nan muna yi, a nan muna yi. In an gama za ka ji ai.
To shi kenan ba matsala. Mu je ni ko ɗan wani abu ne a ɗan nema abin nan.
Kenan. To ba matsala.
Waye?
Jamila. Eh, barka zuwa. Yau ke ce a gidan?
Bismillah, wallahi.
To ya su mama, ya kowa da kowa?
Wallahi kowa lafiya.
Ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Ya kike, ya angon naki?
Tunda na aure sai yau kika ga daman zuwa gona.
Ni na zo gidan amarya kuma na zo na dame ta?
To yanzu me zan kawo miki, ruwa ko shayi?
A'a, bana buƙatan komai, zaman ki, ni azumi nake yi ai.
Azumi. To Allah ya sa mu a danshin ku.
To, ke da kike amarya kuma me zai haɗa ki da azumi?
Yawwa, dama ina Allah Allah an ga kin zo gidan nan. Akwai shawaran da nake so in tambaye ki, so nake ki bani shawara.
Ina sauraron ki.
Me mutum zai yi a rayuwar shi ya faranta ma mijin shi rai?
Ya wuce ladabi da biyayya?
Ladabi da biyayya ai ina yin shi. Bayan ladabi da biyayya me za ka yi ma namiji? Kin san auren celebrity. Ba shi nan garin, ba shi can garin, yau a kira shi nan ofis kaza kaza kaza. Kin san celebrities ba zama suke yi ba. Kin gane? Amma so nake duk inda mijina zai tafi ya ringa tunani na, ya marmarin dawowa gida da wuri. Shi sa nake so in irin faranta masa rai. Amma ba wai fa ina da problem da shi ba ne, kin gane? Kawai ina so as celebrity in ga na faranta wa mijina rai.
To, abin da ya ce ki yi shi za ki yi, abin da ya ce ki bari za ki bari. To ai wannan abu ne wanda kin daɗe da sanin shi tun a gida.
Yanzu ta ɓangaren girki fa, me maza suka fi so a rayuwarsu a dafa musu?
Kin san kowane mutum da abin da yake so.
Misali idan taliya ne zan dafa wa mijina.
Taliya, ki yi shi ruwa-ruwa mana kawai.
To ai akwai wasu abokanan mijina da suka zo gidan nan. Kin gane? Sai na dafa taliyar ruwa-ruwa. Amma da na zuba musu a plate ko ci ba su yi ba. Suka bar min abincin suka kama hanya. Gaskiya abin ji daɗi irin abun ya tsaya min a rai.
To, ko dai hassada suke miki. Amma wace taliya za a dafa ruwa-ruwa su ce bai yi ba?
Jamila, kar fa ki ga ina miki wasu tambayoyi kamar kar ki sa a ranki ina da problem da mijina ko wani abu. Kin gane? Kawai ina so ne in yi duk abin da ya kamata a ce mace tana ma mijinta wanda zai faranta mata mishi rai, in yi shi saboda a sa ni a jerin matan kirki.
To, wannan shawaran dai da na baki shi za ki ci gaba da bi.
To in Allah ya yarda zan yi shi. Don saboda kin san gaskiya ina son mijina, ina so in dinga faranta masa rai a koda yaushe.
Yanda na san ki kike girki da sai ki ƙara dagewa.
Insha Allahu zan yi.
Ki ci gaba da haƙuri.
Gare barka dai.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Na zo na ga Juli tana ta girki. Ba za mu fara cin abinci ne a ofis ɗin ne?
No. Gaskiya haka ne dai ka ganta tana girki, amma ba wai permanently za a ci gaba da yin girki ɗin ba ne. Na zo ne ɗazun da yake baka nan, ina buƙatar abincin gaskiya. Na zo da yunwa. So da na yi mata magana ta je ta siyo min abinci, sai ta ce tana ganin maimakon a ce an tafi siyan abincin gwara kawai irin ita ta girka. To ka ga tunda ta buƙaci hakan ba a hana ta ba. Duk da dai na yi tunanin bai kamata a ce tana matsayin ma'aikaciya ga abin da aka ɗauke ta ta yi ba. Ta ɗan yi waƙar ta dai ta yi abin da ya kamata na kula da ofis. Kuma na ɗora mata nauyin girki, ka ga ai kamar kuma an ƙara wani abu ne akan abin da shi aka ɗauke ta a kansa. To amma dai tunda ita ta nema sai na ce to ba matsala, kawai za ta iya yi ɗin. Gashi nan tana ta kitimaɗi.
Amma ranka dai, lokacin da ka zo na fita ne na je mun gama wannan aikin.
Eh.
To ya zuwa sa za mu samu shi a memory. Na ɗauka za mu samu shi a memory ne. To sai ce shi na so a CD ne. Kuma ka san CD namu ya ƙare.
Ok, ba mu da CD yanzu?
Ya ƙare. To shine ne roshi na sauka ƙasa. In je in siyo in dawo.
Ok, ya kamata a ƙaro gaskiya. So ba laifi insha Allah.
Amma ranka ya daɗe, na ga Julie cikin damuwa. Sai na tambaye ta take ce min ai kai ta ga ka zo bayan da ka saba zuwa ba duk yanayin ka ya canza, kana cikin damuwa. To shine ita ma abun ya ɗan taɓa ta.
Eh, ta yi ƙoƙari gaskiya, irin ta lura dai da yanayin da nake ciki ne irin na damuwa haka. To shi yasa sai take ƙoƙari ta ga dai ta kwantar min da hankali.
A'a.
Ranka ya daɗe, to ban gane ba ko dai da ita za a.
To Iro, ko da ke ba zan ga laifinka ba gaskiya. Dan ni kaina abin da ta yi ɗin sai ya sa har na ji ta a raina. Sai na ɗan fara tunanin wani abu, sai nake ganin kamar na yi asarar kuɗi na auren Sade.
Asara kuma?
To ka auri mata amma a ce baka da kwanciyar hankali a gidanka, ba zai maka daɗi ba. Abinci. Duk matar da bata yi girki ba ai ta yi asara, me za yi da ita?
Ya tashi aiki.
Kana abin nan, duk da dai malamai na ta faɗa cewa shari'a ba wai ta wajabta wa mata su yi wa mazajensu girki ba ne. To amma ai wani ƙarin sinadari ne na ihsani, ko ba haka ba? Tunda idan misali ba za a yi maka girki a gidanka ka ci ka ji daɗi ba, ai dole ka ji ka kana da buƙatar ka tafi wani gurin. Kuma gurin yawon tafiya neman abinci a wani gurin ba a nan muke ganin wasu ba, ko ba haka ba?
A gaskiya ne.
Yanzu ba gashi ba ita tun kafin in ci girkin jiya yake har na fara jin walwala da nishaɗi.
Gaskiya ne.
Ai abun bai kyau ba gaskiya.
A to haka ne ai, kai dai muna ba da goyon baya 100% ranka ya
Kai malam, je ka ƙarasa aikin ba nan magana ba ce tukunna.
daɗe. To shi kenan. To ba laifi ranka ya daɗe. Na gode To shi kenan.
Ka ƙarasa aikin ka, eh, masha Allah. Me haka?
Me ya faru?
Wanki fa kike yi.
Kayan ka fa nake wankewa.
Sa'ade, wai me yake damun ki ne dan Allah da Annabi? Wani irin tsari ne wannan? Ya zaki ɗauko min kaya kurin ki zo rana tsaka gade gade ki zo ki tsoma su a ruwa ki riƙa cuccuɗa min kaya. Sa ki na yi? Sa ki na yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai me zan maka a rayuwa in burge ka ne?
Haba ɗan Asabe, wai dan Allah kai ko a duniya me yake damun ka ne? Mm? Yaya kana zaune da matarka lafiya, lafiya yarinyar nan ba abin da ta rage maka. Mm? Ni kai na yarinyar nan ina jin daɗin mu'amalarta, ba ta da wani matsala, ba raini a idanunta. Yanzu shikenan sai kai tsalle ka miƙe tsaye ka tashi tsaye ka ce tsayewa ta fi maka.
Ni Umma ina ganin ba komai ba ne. Dama Umma muna zaune lafiyan ai. To ai Umma zaman lafiyan ne ya sa ma hakan. Umma wai dan ana zaman lafiya wai ko ana wani abu ai ba wai faɗa ne yake jawowa dama wai ka ƙara aure ba. In dai aka ce za ka iya ɗauka kuma kana da ikon yi ɗin, to ni Umma fa ni ina ganin fa ba komai. Addu'a fa kawai za ku ci gaba da yi. Ba wani abu da zai faru in Allah da komai zan iya Umma.
Ni fa matarka ce fito in ba maka ba zai maka.
To idan ki mata ta ce fa, idan ni mijinki ne cewa ne dole sai kin wanke min kaya? Kaya da inda nake kawai nake zuwa nake wanke su. Ko ba kowane kaya ke tsoma a ruwa ba. Kuma saboda tsabar lalle lalle, saboda tsabar bid'a kin zo kin ɗauko abu wannan abin da baki saba yi ba, ba aikin ki ba ne. Malamai ma suna ta bayani suna cewa fa kullu bid'atin dalala fa kullu dalalatin fin nar.